Da ya sa inna mahaifiyarmu ta kamu da ciwon ɓarin jiki, wanda har yanzu tana fama da shi. Abbanmu da kaɗan kaɗan ciwo ya kwantar da shi shima. Wannan dalilin ya sa muka bar garin Gwoza zuwa cikin garin Maiduguri. Nan ma zaman ba daɗi, ga marasa lafiya har biyu da muke da su, mu kwashe su muka shiga neman musu magani. Ba ji ba gani, wanda iyayenmu dan ɗakinmu ne ke ɗawainiya da ciwon babanmu. Aka mana kwatancen wani mai maganin gargajiya a Kano. Nan muka zo haya muka kama. Kasancewar yayanmu Usman ya samu wani uban gida da ya bashi mota yake tuƙawa, to shi yasa Yaya Usman ya fi amfani da kuɗinsa ya kama mana haya. Gabaki ɗaya gidan kuwa har da matan babanmu da sauran ƴan uwanmu ma mata da maza. Ba tare da ya ji ƙyashi ba. Kowacce mace da ɗakinta a gidan, ba ruwanmu da nuna bambanci. Komai muke yi don Allah muke yin sa. Ana haka wata ran na zo wucewa na ga an rubuta ana neman gateman, wato mai gadi a wannan asibitin mai albarka kenan. Nan na turo application ɗina, Allah dai ya bani nasara, ubangida na Al'amin ya ɗauke ni aiki. Yanzu na kai kusan shekara 10 a asibitin nan. Wannan shine takaitaccen tarihin mu. Kowa labarin ya girgiza shi sosai, anti ta bashi tausayi sosai. Hajiya Zabo kuma in ban da hararta ba abin da take yi, musamman ma labarin ƙaddarar da ta faru da anti. Ya fi komai tsayawa mutane a rai, musamman Dadi da Momi da take neman ƙarin bayani ɗin. Kowa ya kasa magana a falon. Ganin haka yasa Abdul ya ce, "Maryam, ina abin da kika haifa bayan barinki da cikin jikinki?" Anti cikin kuka ta sake runguma Maryam ta ce, "Ga ta nan yaya, ga ta nan," ta ƙarasa tana kuka kuka mai cin rai. Gani suka yi Alhaji Imam ya tashi cikin ruɗewa ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min jini na da Maryam a duniya." Sai gani suka yi yayi sujjada, ai kuwa kallo ya dawo kan shi. Momi cikin kaɗuwa da jin zancen ta ce, "Yaya, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ya za a yi wannan shegiyar yarinyar ta zama ‘yarka bayan a gaban ka kaji wanta ya ba da labarin komai ka ce ‘yarka ce? Wani magana ce haka kuma? Mu dai a iya sanin mu ba mu san ka yi aure ba." Runtse ido yayi cikin tsananin ɓacin rai. Alhaji Imam ya ce, "Ya isa haka Aisha, kar ki sake shekanta min yarinya. Ba shegiya bace, ni ne nan ubanta, ni ne mahaifinta, ba shegiya bace dan ƴar sunna ce." Duk wanda ke falon maganar ta da ke shi Momi jiri ma ya ƙarfi ke ƙoƙarin mai ƙayar da ita. Da gashi yayi saurin kama ta ya zaunar da ita, shi ma yana mamakin wannan abin al'ajabin. Cikin ruɗewa da sumbatu Momi ta riƙe hannun Al'amin ta ce, "Son, kawunka fa ya haukace, ka je ka duba min shi dan Allah, jama'a ku taimake ni ya dawo hayyacinsa ya san me yake faɗa. Na shiga uku ne." Aisha ta ɗaura hannu a kai. Alhaji Imam ya yi murna ya ce, "A cikin hayyacina nake Aisha, ba abin da ya same ni." Zai yi magana sai ya ji anti na cewa, Ba ƴarka bace Alhaji, baka da yarinya tare da ni, Maryam ba za ta taɓa zama ƴarka ba. Jama'a ku fitar min da shi dan Allah, bana son ganin sa." Maryam cikin kuka tace, "Anti, wai me ke faruwa ne? Dan Allah idan mahaifina ne ki sanar da ni dan Allah na huta da goron da nake sha. Ko ba komai dai kun riga kun haife ni. Dan Allah ki faɗa min cewa shine mahaifina, jikina ya bani cewa ina kusa da mahaifina." Ta ƙarasa tana kuka. Cikin tsawa anti tace, "Maryam, me ya ribar ki idan kika san na ce wannan shine mahaifinki bayan ya riga ya gama da dawwamar da mu daga ni har ke? Me zai faɗa min yau gashi dalilin abin da yake yi Allah ya gwada ikonsa a kanki. Dan na tabbatar duk abin da ya same ki ba yin kanki ba ne Maryam, har da alhakin mutane da ya kama ki ta sanadiyar abin da wannan bawan Allah yake yi. Saboda haka ni duk wani abin da ya same ki na bar shi a matsayin kaddara, ba kuma zan ce komai ba, sai dai Allah ya saka miki, ko ma waye ne, ki manta da neman sanin waye ubanki." Cikin raunin zuciya Abdul ya ce, "Yanzu Maryam kina so ki ce min wannan shine wanda ya miki cikin?" Cikin kuka ta ce, "Shine yaya, amma ina so ka yarda da ni, Maryam ba shegiya bace." Tana ƙarasa maganar ta yi gaban Dadi ta durƙusa tana kuka tace, "Na gode Alhaji, ka mai da ni mutum a lokacin da bani da wani a rayuwata. Wannan abin da ya faru yau na bar shi a matsayin ƙaddarar rayuwata. Ba zan riƙe ba kuka ba. Ko wane ne ya ga abin da ka gani, idan ba ya kai zuciyarsa nesa ba zai iya abin da kai kenan. Na gode, Allah da ya saka da alheri ya biya ka da gidan aljanna." Ta kalli yayanta tace, "Ya Abdul, mu je." Dadi King yayi ƙarfin hali ya ce, "Maryam, ki yi haƙuri ki nutsu mu yi magana. Ba lokaci ne da zaki ce zaki bar nan ba yanzu. Dukkanmu muna buƙatar komai ya warware mana cikin sauƙi." Ta kalle shi cikin kuka tace, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, me zan yi zauna?
Na yi bayan rayuwar ‘yata ya lalace, yarinyar da na daɗe ina tattalin rayuwarta, ta faɗa cikin kuka sosai. Alhaji Imam kuka yake sosai jin abin da ya faru da Maryam ‘yarsa wacce kallo ɗaya ya mata ta shiga ransa. Buɗe hannunsa ya tare da cewa, zo nan ‘yata, taho wurin mahaifinki, ni ne mahaifinki, ki yafe wa mahaifinki, ki taya shi neman afuwa wurin mahaifiyarki. Na rasa da wasu kalamai zan yi amfani wajen bata haƙuri. Maryam cikin kuka ta ƙaraso gaban mahaifinta tana ta rungume shi, ta rungume da ƙafarsa, yayin da shi kuma ya faɗa kanta yana kuka tana kuka. Kamar daga sama suka ji maganar daɗin da gashi ya ce, ‘yata, waye miki ciki? Cikin faɗuwar gaba tana kuka ta buɗe baki za ta yi magana, Hajiya Zabo ta ce, to Alhaji, me zaka wani damu kanka bayan kowa ya san halin uwarta ta ɗauka? Cikin ɓacin rai da bata taɓa gani ba daɗi ya ɗaga mata tsawa ya ce, enough Zabau, idan kika sake magana zan baki mamaki. Alhaji Dan Asabe ya ce, Maryam, ki kwantar da hankalinki, ki faɗa mana gaskiya abin da ya faru da ke saboda gudun zargi tsakaninki da mijinki. Aimana ta kalli daɗin Zayat ta ce, yanzu dan Allah daɗi, wacce ta gama yawon duniya za ku bari ta shiga rayuwar mu? Doctor, dan Allah kar ku bari a aura masa wannan karuwar yarinyar. Bata rufe baki ba ta ji saukar maruka har guda uku a jere a fuskarta wanda da gashi ya zuba mata su. Da sauri mominta ta tare shi ta ce, haba dan Allah malam kake wa malam kake ko waya ya zaka dakar min yarinya akan karuwa yarinyar nan? Da sauri Alhaji Imam ya rutse idonsa saboda jin kalamar da aka wurgi yarsa da shi. Da gashi ta riƙe ya riƙe kansa da ƙarfi ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, ya isa, kar ki sake kiran Maryam da karuwa. Hajiyar Suhaila ta ce, idan ba karuwar bace wace ce? Tsawa Alhaji Dan Asabe ya daka mata tare da mata kallon ki shiga hankalinki kafin ta yi shiru. Dadi King ce, Maryam, garin yaya hakan ta faru? Sannan kuma waye shi, a ina yake? Maryam ta fashe da kuka dan bata san amsoshin tambayoyin. Daga sama suka ji da gashi ce, ni ne. Duk aka zuba mishi ido saboda jin abin da ya furta. Maryam ta ɗago daradaran idanunta ta zuba masa ya ce, ku yarda da ni, ni ne. Maryam ta ce, kar ku yarda da maganar yaya, ba shi ba ne, yana neman rufa min asiri ne kawai, ni kaina ba zan ce ga wanda ya aikata hakan a gare ni ba. Da gashi ya ce, ku amince da ni, ni ne. Wani irin bugawa zuciyar Momi yayi wanda yayi sanadiyar faduwar ta sumammiya. Da gashi yayi saurin taro Momi cikin tashi hankali. Anti Asiya da ke kuka kamar ranta zai fita ta yi saurin nemo ruwan kawo mishi. Kan Momi na cinyar da gashi ce, ki haƙuri Momi, ya zama dole na faɗi gaskiya saboda ni ma ba a san raina hakan ya faru ba, kaddara ce. Kafin ya ƙara magana Aimana ta taso ta je gurin daɗi ta ce, ka gani ko daɗi, kun ga abin da muke faɗa muku, dama mun faɗa maka a ɗakinsa take kwana baka yarda ba, ta faɗa cikin kukan munafurci. Wani razanarren tsawa ta ji an daka mata wanda ba ita ba da aka yi ba, gaba ɗaya falon sai da suka razana. Daga cikin tsananin ɓacin ya ce, duk abin da ya faru aiki ce sila, sanadiyar abin da kika aikata hakan ya faru. Ƙarar kukan Momi ce ta kase masa maganar da yake son fitarwa, ta sake fashe da kuka ta kalli daɗin Al'amin ta kama hannunsa cikin kuka ta ce, Alhaji, kaga abin duk ya dawo kaina ko? Kaga yadda Allah yake ikonsa ko? Tabbas na yarda ba mai yi sai Allah. Allah ka yafe min, ka kawo min mafita ya Allah. Dadi da yake jin zuciyarsa kamar zai fashe ya rungumi Momi cikin ran shi damuwa da dubu mutane da ke cikin falon dan shi kansa yana buƙatar rarrashin, bare ita abin ya haɗu mata yayi yawa. Bubbuga bayan ta ya shiga yana tana kuka, ya kasa bata haƙuri shi ma sai ido kawai da ke lumshewa. Momi ta ci gaba da maganar ta tace, ashe abin duk a gindina yake, ashe duk kaina zai dawo. Ta sake fashewa da kuka tace, yayana da kuma ɗana, wayyo ni Allah, astaghfirullah, Allah ka yafe min. Kuka sosai take, duk wanda ke falon ba wanda Momi bata bashi tausayi ba sai anti da zuciyarta da yake sosai ba wani zancen tausayin Momi a ranta, bare kuma wani Alhaji Imam yayanta ko ɗanta. Al'amin cikin dauriya ya ce, Momi, please stop crying, ni ma ba yadda kike zato ba ne Momi. Dalilin Maryam na gyara rayuwata, Maryam kaddara ce, ki yarda da ni, son ɗinki is a change, ba Al'amin ɗin da kika sani ba ne a yanzu. Kallon takaici da daɗi da gashi yake mishi yasa da gashi ya ji ba daɗi. Ya sunkuyar da kansa ya ce, daɗi, ba laifina ba ne. Dadi ya ɗaga mishi hannu, ba abin da zaka ce, amanar da na baka kenan? Ashe ba za ka iya riƙe min amana ta ba kenan? Ashe za ka iya aikata hakan akan Shafa'atu da Nazifa kenan? Da gashi gigice tare da runtse ido saboda ya ji maganar daɗin sa ba daɗin sauraro ya ce, Allah ya tsare ni daɗi, wannan sharrin sheɗan ne, wallahi ba da gangan na aikata haka ba wa Maryam ba. Dadi King ya gyara murya tare da cewa, ya isa haka yaya. Prince, yi min bayani me ya faru kafin faruwar hakan. Ina sauraron ka, jikina yana bani maganar da kake faɗi haka take. Dadi ya ce, kar ku saurari wannan yaron, ba abin da zai faɗa muku wanda zai wanke kansa daga laifin da ya aikata. Dadi ya ce, Dad, Ka yi haƙuri. Da gashi ce, "Daddy, Dad, ka yi haƙuri ka saurari abin da zan faɗa maka. Bayan na faɗa maka, ka yafe min. Dan Allah bana son na yi sanadiyar ɓacin ranku. Kun fi komai a rayuwata. Ku ne farin ciki na." Daddy King ya ce, "Go ahead, my prince." Da gashi ajiyar zuciya tare da fara ba su labarin komai. Nan ya kwashe komai ya faɗa musu na desire tablet ɗin da ta sa mishi a ruwa. Falo aka ɗau salati, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ran Daddy King ya ɓaci sosai, ya kalli Aimana ta ce, "Ba zan tsine miki ba. Kar abin da kika yi ya fi haka, amma duniya ce. Ummu Aimana, ki je ga ki gata." Ya kalli umomin Aimana cikin ɓacin rai ce, "Kin ɓata min yarinya, ba zan taɓa yafe miki ba." Aimana cikin kuka ta ce, "Wallahi Daddy, ni ma ba laifi na ba ne, momi ce ta kai ni gidan boka wai akan amin magani da zai sa yayana ya daina sauraron kowa sai ni, sai yadda muka yi da shi. Ya zama ko momin sa ya ji baya son gani, sai ni da ita kawai zai yi wa biyayya." Daddy da Alhaji Dan Asabe suka ɗau salati. Daddy King ke kalli daga cikin ɓacin rai ce, "Al'amin, ina maka umarni da ka saki Aimana yanzu a nan, umarni na baka, ba yardar ka nake nema ba ko shawara." Daga shi ganin Daddy King bai taɓa kiran sunansa ba yasa ya san tabbas da gaske yake, daman shi ma hakan yake nema. Kamar jira yake ko ya ce, "Na sake ki saki ɗaya, Aimana." Ta rusa cikin ihu, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri ya maida ni, wallahi ina son shi. Yaya, kar ka mun haka, wallahi zan gyara, ba zan sake bin maganar momina ba." Daddy King ya ce, "Allah ya maka albarka, my prince." Sai yanzu Alhaji Imam ya yi magana saboda halin da yake ciki, ya ce, "Ba wanda ya yi sanadiyar faruwar wannan abun sai ni. Al'amin, baka da laifi. Ko ba kai ka aikata hakan ba, dama sai na ga sakamakon hakan, ni ninkin abin da na aikata ya dawo min. Sai dai ban so ya dawo min a irin wannan yanayin ba, amma ba komai, Allah ya fi mu sanin abin da yasa ya hakan. Na yi nadamar abin da na aikata, wallahi na yi da na sanin abin da na yi. Gashi yau komai ya dawo min sabo, ƴata da ɗan ƙanwata wanda na fi so a rayuwata. Allah kenan. Shi yasa hikiman yin hakan. Allah ka yafe min, Allah ka yafe min." Alhaji Sude sai ce, "Ka yi haƙuri abokina, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya." Anti da take aikin kuka, Maryam da kwance akan cinyar ta, zazzaɓi ya rufe ta sosai, kuka kawai suke sosai. Anti ɗaga kan Maryam ta ji ta ajiye kanta a kafet, ta ƙarasa gaban Momi da gas ta tsuguna ta ce, "Hajiya, ina fatan yanzu kin ga matsiyatar da kike kira da dabbobi a idonki ko? Na tabbatar yanzu dai ba wani sauran bashi tsakaninmu dan kin ga matsiyatan da idonki." Anti na kuka ta ce, "Ina fatan kin ga asalin Maryam, ke ce asalinta. Kin ci mana mutunci, kin tozarta mu, kin kyamace mu duk saboda muna talakawa marasa abin duniya, marasa gata. Kin kyamace mu, kin nuna mu mu ba mutane ba ne, ke ce ba kawai mutum da iyalanku. To ina fatan a yanzu kin ga matsiyacin uban Maryam da kike nema sani ko?" Momi da gashi dai kanta a ƙasa tana aikin kuka da dana sani, ba ta iya magana ba saboda kuka da dana sanin abin da ta aikata wa anti da Maryam. Ashe Maryam jininta ce bata sani ba take cin mutuncin su. Kafin wani yayi magana suka ga shigowar mai gadin gidan Daddy, yan sanda riƙe da wani mutum suna tura shi. Anti ta kalli Hajiya Zabo ta ce, "Ke kam ba abin da zan ce miki tunda ga sakayya ma kin fara gani." Ta ƙarasa gaban Daddy Al'amin ta durƙusa ta fashe da kuka ta ce, "Alhaji, ba abin da za mu ce da kai sai Allah ya saka maka da gidan aljanna. Ka soma a lokacin da ake kyamar mu, ka ƙaunace mu, ka suturta mu daga ni har ƴata. Wallahi wallahi Alhaji, ban ji zafin ka ba ko kaɗan, saboda ko waye ya kama matar shi da wani a hakan, hukuncin da ka yanke a kaina zai yanke. Ina son ka yafe laifukana da na maka a iya zamana da kai. Mun gode sosai. Allah ya ƙara arziki ya biya ka da gidan aljanna." Shigowar mai gadin gidan Daddy ne shi da 'yan sanda riƙe da kwarton da ya shiga da anti ɗakin anti. Mai gadi cikin salama ya ce, "Ku gafarce ni Alhaji, tunda na ji ana wai kwarto aka kama a gidan, na san ba dai ta gaban gate ya wuce ba. Yasa na yi tunanin ta ƙofar baya ya fito, shi yasa na yi saurin zagayawa yayi daidai da lokacin da wannan sauran yake fitowa zai gudu. Na damƙe shi na bawa security, sun mishi duka sosai, shi yasa ya furta musu turo shi aka yi. Na ce to maza bari na kawo sa gare ku." Ai kuwa ya ɗausa kowa ya hau salati a falon. Hajiyar Suhaila ce, "Wallahi ba mu yarda da an bashi kuɗi ba ne. Mun ba mu yarda ba, an bashi kuɗi ne kawai don ya ƙaryata abin da suke aikatawa." Alhaji Dan Asabe ya daka mata tsawa ya ce, "Ya isa haka Hajiya, bana son na ƙara jin bakin ki a nan." Ziyad dai kunyar ya kama shi ganin abin da mom ɗinsa ta yi. Hajiya Zabo ta yi magana. Za ta yi magana, Daddy ya daɗa mata tsawa. Momin Aimana dai zufa ya gama wanke tas, jiki ya ɗau rawa. Da gashi matsowa ya yi kusa da kwarton nan ya zubga mishi mari ya ce, "Yi magana, wasu mutane ne suka turo ka? Suka turo ka, su waye suka turo ka?" Cikin sauri ya ce, "Hajiya Zabo." Da mamaki Salatin Asiya ta fashe da kuka ita da Shafa'atu saboda takaicin abin da momin su ta yi ta aikata.
Ihu Shafa'atu ta falla masa mari da gashi ya sake ya ce, "Yi bayani." Kwarton ya yi bayanin komai yadda suka tsara shi da ita. Kowa ya kaɗu a falon. Hajiyar Zayad da mom ɗin Aimana duk sun yi tsuru-tsuru, suna tsoron har Hajiya Zabo ta tona musu asiri ta ce har da haɗin bakin su. Dadi duk dauriyarsa sai da ya zubar da hawaye, baƙin cikin sanin Zabo da ya yi a rayuwarsa da rabuwar da anti saboda mace ta gari wacce dalilin ta ya fara ganin haske a rayuwarsa, ya kuma yi abin da ya dace da kuma abin da bai dace ba. Gashi tashi ɗaya sun sa ya rabu da ita, rabuwa ta har abada, dan babu yadda za a yi ta dawo gidansa. Saki uku ya mata, ba kuma yayi tunanin aure ta yi ba kuma tunanin ko aure ta yi za ta fito, saboda ba mace bace da za a aura a sake ta a cikin sauƙi. To masu saurare, Al'amin da gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like ma page na.